Fushi. Idan an fusata su, suna da damar su bayyana, amma sai su ki bayyana, sai su haɗiye. Domin kazmul ghaiz abin da yake nufi haɗiye fushin ta yadda ka yi ƙoƙarin a fuskar ka ba a gane ka ji haushi ba. Ba kowa ke da yin wannan ba. Ba wai dan abin ya fi ƙarfin su, wanda ya musu ba daidai ɗin nan ba, in suna so za su rama, in zagi ne za su iya zagin su, in bakar magana ce su ma sun iya bakar magana, dan ba su da makaranta, akan titi kowa yake koya. Saboda haka, amma saboda neman lada sai suka koye fushin kamar mutum. Wannan ko manzon Allah ya faɗi cikin hadisi cewa dukkan mutumin da ya koye fushi alhalin yana da ikon bayyana shi, to Ubangiji zai shigar da shi gidan aljanna ranar tashin kiyama, ya ce zaɓo wanda kake so cikin hurul ini. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake sahihi. Shine abin da za a baiwa mutum, wato koye fushi kamar sadaki ne na hurul ini a ranar tashin kiyama. Sannan manzo Allah tunda ya san abin na da wahala, sai yake cewa babu wani abu da mutum zai haɗiya mai ƙuna wajen haɗiyarsa irin a ɓata maka rai. Wanda ya ɓata maka ran za ka iya ramawa, amma ka haɗiye wannan shi fi komai wahala a cikin rayuwa. Yadda ɗan adam yake, shi kaɗai ma na son ya zalunci, ballantana an taɓa shi. To da haka, amma idan mutum ya haɗi, ya ƙyale, yayi kamar bai gani bai ji kamar bai ji ba, ya gani kamar bai gani ba, ko shakka babu wannan abu ne da ke tara mutum daraja a gobe kiyama, amma ba kowa ke iya ba. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba mu iya yin wannan sai masu haƙuri, ba mu iya yin wannan sai waɗanda suke ma'abota babban rabo a ranar tashin kiyama. Shi yasa ɗaya daga cikin khalifatul muslimin ko Umar muslimin yana zaune cikin fadawansa. Can gefe ɗaya kuma ga bayi suna wasa da juna, can gefe ɗaya kuma ga waɗansu talakawa suna ta abin da sauransu ana raha. Sai ɗaya ya ɗauki takalminsa ya je jifan ɗayan, sai ya samu halifa a kumatunsa na dama. Yayin da ya same shi a kumatunsa na dama, shine amirul mu'minin fa, sai waiwaya, Allah ba san da idan an tashi za mu je shan ruwa gidanka ko? Ma'ana kamar ma bai ji me aka yi a nan gurin ba. Yana so kar ma ya nuna na ga ta jefe ni, talakan ya damu, sai ya nuna ma bai ma ji jifan ba, yana magana da na gefensa. Da talakan ya sake zagayowa da ya bashi haƙuri, sai zagaya nan, ya malam Sa'idu, aya tana maka tsaya ne, kamar dai haka. Ma'ana yana so ya mantar da talakan kar ma ya ji damuwa, har dai talakan nan ya gaji ya tafi. Ma'ana waye zai iya irin wannan? Kazmul ghaiz kenan, ɓoye fushi. Idan kai afuwa sai Allah ya ɗauke ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abu guda uku. Waɗannan ababe guda uku haka suke. Yace ma naqasat sadaqatun min malin, babu sadaka da ta tuba ya tauye dukiya. Duk sadakar da zaka yi ba za ta rage dukiya ba, sai dai ta haɓaka. Wa ma zada Allah abdan bi afwin illa izza. Ba abin da Allah ke wa bawa daɗi da shi idan yayi afuwa ba sai ya ƙara daɗa masa ɗaukaka da buwaya. Wa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah azza wa jalla. Duka wanda ya tawazu dan Allah, ya shigo cikin taro bai nuna kansa ba dan matsayinsa na ilimi ko na sarauta ko na kuɗi, ya sace sauran ya ayyuhan nasu, in yayi haka dan Allah shi ma Allah zai ɗaukaka shi. Ababe guda uku haka suke tafiya da su. Ubangiji ta Allah ce wal kazimin al ghaiz. Yasa da yawa daga cikin mutanen kirki sai a zage su sai su kan musu ba, kuma bayan sun ji, kuma in suna za su rama za su iya rama, sai a faɗa musu bakar magana sai ya kasance kuma su jo bayan kuma su ma in sun ga dama za su iya ramawa. Ubangiji ta ala ce wal kazimin al ghaiz, sannan wal afina anin nas, da masu afuwa ga mutane. An yi musu ba daidai din ba sai su yi afuwa, domin ɓoye fushi daban, afuwa daban. Wani ya iya ɓoye fushi da nufin nan gaba ne zai rama, amma idan mutum ya ɓoye fushi kuma sai ya yi afuwa, to kaga wani abin da yake nan falala kuma da ya sake yi. Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji yana son masu ihsani. Masu ihsani tsakaninsu da Allah, masu ihsani tsakaninsu da mutane. Ihsani tsakaninka da Allah shine kadai tashi da ibada. Shine manzon Allah ya fassara shi lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye shi akhbirni an al-ihsan, sai ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta ta Allah kamar kana ganin sa, dan in baka ganin sa yana ganin ka. Kaga cikakken imani da tauhidi ne zai saka wannan. Shi yasa Allah ce bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa ila Allah aqibatu al-umur. Ihsani tsakaninka da Allah kadai tashi da ibada, ɗayan tashi subhanahu wa ta'ala, ganin girman sa da jin tsoron sa.
Ihsani tsakaninka da mutane shine al-infaq, ciyar da dukiya, kyauta, daddadar magana, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Mu'amalar su ba tare da algushu ba, mu'amalar su ba tare da ha'inci ba, sakin fuska idan ka gamu da su. Manzo Allah ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Karkare na aiki na gari komin kankantarsa, ko da ka saki fuska ne ga dan uwanka. Dole sai mun yi ƙoƙarin koyan wannan, su wannan suna cikin ihsani. To masu irin wannan su ne waɗanda aka tanadin aljanna dan su. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wallazina.